Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa mayaƙan Boko Haram da ISWAP suna ajiye makamai ne sakamakon faɗaɗa aiki da rundunar soji ke yi. Sannan za ku ji cewa jam'iyyar PDP ta ƙi goyon bayan kiran a tsige majalisar aiki ta NWC da Prince Uche Secondus yake jagoranta. Har wa yau za ku ji cewa rundunar sojin saman Najeriya ta ce jiragen yakinta sun yi lugudan bama-bamai a kan sansanonin 'yan fashin dajin jihar Zamfara, a inda suka kashe akalla 78. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, 'yan ta'adda sun kashe sojojin Chadi fiye da 20. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Lionel Messi ya yi bankwana da ƙungiyar Barcelona. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Rundunar sojin Najeriya ta ce ana samun ƙarin mayaƙan Boko Haram da ISWAP da ke ajiye makamansu su miƙa wuya. Hakan na faruwa ne yayin da dakarun ƙasar ƙarƙashin Operation Haɗin Kai suke ci gaba da faɗaɗa ayyukansu a arewa maso gabashin ƙasar, inda suke kai hare-hare ta sama da ƙasa. A cewar sanarwar da kakakin sojojin Najeriya Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ya fitar a ranar Alhamis, ƙungiyoyin 'yan ta'addan sun fuskanci koma baya, an kuma kashe da yawa daga cikinsu saboda hare-hare da jaruman dakarun soji suke kaiwa. Daga cikin makaman da aka karɓa daga hannun waɗanda suka miƙa wuyan akwai AK-47 guda 5 da wata AK-47 ƙirar ƙasar waje da na'urar hangen nesa da gidan harsashin AK-47 guda 8 da kuma kuɗi naira 7,700. Makonni biyu da suka gabata, mayaƙan Boko Haram da na ISWAP sama da guda 100 sun miƙa wuya tare da iyalansu bayan jerin har-haren da dakarun Najeriya suka ta kai musu, a cewar rundunar sojin Najeriya. Majalisar Amintattu na jam'iyyar PDP sun ƙi goyon bayan kiran da ake yi na tsige majalisar aiki ta NWC da Prince Uche Secondus yake jagoranta. A zaman da aka yi a ranar Alhamis, wato 5 ga watan Agustan shekara ta 2021, kwamitin amintattu BOT bai yi na'am da yunkurin da ake yi na naɗa wasu shugabannin riƙon ƙwarya a jam'iyyar ta PDP ba. Sanata Walid Jibrin da sauran 'yan majalisarsa sun buƙaci a bar Prince Uche Secondus su kammala wa'adinsu wanda zai ƙare nan da wasu watanni. Dattawan jam'iyyar adawar ta PDP sun yi tir da wasu kalamai da manyan PDP irin su Nyesom Wike suka yi. Da yake magana da 'yan jaridu bayan zaman, Sanata David Mark ya ce za a kafa wani kwamiti da zai duba koken da ake yi, a inda ya ce za su shawo kan matsalolin. Sanata David Mark ya bayyana cewa mai girma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya halarci zaman da aka yi ne a matsayinsa na ɗaya daga cikin 'yan majalisar amintattu. Haka zalika an buƙaci waɗanda suka yi murabus su koma kan mukamansu. Da yake jawabi, Uche Secondus ya bayyana cewa sauke 'yan majalisar aiki daga mukamansu kafin a yi zaɓe yana da illa, yana mai cewa hakan zai nakasa jam'iyyar ta PDP. Ragowar waɗanda suka halarci taron su ne gwamna Nyesom Wike da tsoffin shugabannin majalisa Abubakar Bukola Saraki, David Mark da Adolphus Wabara da wasu tsoffin gwamnonin jihohi. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce jiragen yakinta sun yi lugudan bama-bamai a kan sansanonin 'yan fashin daji cikin jihar Zamfara, har ma sun kashe akalla 78. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Air Commodore Edward Kwet ya fitar. Sojojin saman na Najeriya sun ce wasu daga cikin 'yan fashin dajin kuma sun tsere yayin samamen. Ta ce haɗin gwiwar dakarun tsaron sun kwashe tsawon kwanaki 3 tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Laraba suna lugude a kan 'yan fashin dajin waɗanda suka addabi yankin. A cewar rundunar, lugudan bama-baman ya shafi sansanonin 'yan fashin dajin da ke cikin dajin Kuyambana, kudu da garin Ɗan Sadau cikin ƙaramar hukumar Maru. Zamfara na cikin jihohi da suka fi fama da hare-haren 'yan fashin daji a shiyar arewa maso yammacin Najeriya, waɗanda ke cin karensu babu babbaka a sassa da dama na jihohin Niger da Zamfara da Kaduna da Sokoto da Katsina da kuma jihar Kebbi. Samamen dai ana iya cewa shine na baya-bayan nan da haɗin gwiwar sojojin sama da na ƙasan Najeriya ke kaiwa don murƙushe ɓarayin dajin a shiyar arewa maso yamma. Alƙaluman da hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC ta fitar ranar Alhamis sun nuna cewa ƙarin mutum 566 sun kamu da cutar ta corona ya zuwa yanzu. Gaba ɗaya adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar a Najeriya ya kai 176,777, ko da yake an sallami 165,323 waɗanda aka tabbatar sun warke garau, sai mutum 22,178 waɗanda suka rasu. A baya-bayan nan ne aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da ake kira Delta a Najeriya, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa matuƙa. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya ce abubuwa suna ƙara taɓarɓarewa a Najeriya kuma ana fama da ƙarancin abinci. Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana cewa rashin isasshen abinci yana jawo rashin tsaro. A rawaito Sarkin Musulmin yana cewa yunwa ba ta da hankali yayin da yake gabatar da jawabi a ranar Alhamis, wato 5 ga watan Agustan shekara ta 2021 a jihar Gombe. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya yi magana ne a kan haɗin kai a Najeriya a wajen wani taro da Majalisar Da'awa Coordination Council of Nigeria ta shirya. Sultan ya ke cewa matsalolin 'yan Najeriya kullum daɗa ƙaruwa yake yi a halin da ake ciki. Muhammad Sa'ad Abubakar ya ce abubuwa ba kyau suke yi ba. Sauran waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu sun haɗa da Sarkin Gombe Mai Martaba Abubakar Shehu Abubakar na uku da Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya. Gwamna Aminu Bello Masari na jihar Katsina ya buƙaci rundunar sojin Najeriya da ta ƙara jajircewa wajen magance matsalar tsaro, inda ya koka da cewa a kullum 'yan bindiga kan kai farmaki a ƙananan hukumomi 10 daga cikin 34 na faɗin jihar. Da yake jawabi sa'ilin karɓar baƙoncin babban hafsan sojin ƙasar Najeriya wato Laftanar Janar Faruk Yahaya ranar Alhamis a fadar gwamnatin jihar Katsina, Masari ya bayyana damuwar shi matuƙa game da lamarin. Ya ce sojoji da sauran jami'an tsaro suna buƙatar samun tallafi na kayan aiki domin daƙile ayyukan 'yan bindiga da sauran matsalolin rashin tsaro. Gwamnan ya buƙaci jami'an tsaro su ƙara ƙwazo saboda sojoji su koma barikokinsu, kana 'yan sanda su ci gaba da gudanar da aikinsu na tabbatar da cewa an bi doka da oda. A nashi ɓangaren, babban hafsan sojin ƙasar Najeriya Laftanar Janar Faruk Yahaya ya bayyana cewa zuwan shi jihar ta Katsina na daga cikin ziyarar aiki da yake gudanarwa a shiryar arewa maso yammacin ƙasar nan, ya kuma yaba da irin tallafin kayan aiki da kyakkyawar alaƙa da rundunar sojin ke samu daga gwamnati da ma al'ummar jihar Katsina baki ɗaya. Sai labarin ƙetare, rahotanni daga ƙasar Chadi sun ce an kashe sojojin ƙasar 24 tare da jikkata wasu da dama a ranar Laraba yayin wani hari da ake zargi mayaƙan 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi ne suka kai a yankin tafkin Chadi mai fama da tashin hankali. Bayanai sun ce sojojin da mayaƙan Boko Haram suka kai wa farmaki na tsaka da hutawa ne bayan dawowa daga sintiri a ranar Laraba, kamar yadda mataimakin shugaban yankin Haki.
Jiddi ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP. Jiddi ya ce sojoji 24 ne suka mutu, yayin da kuma da dama suka jikkata, wasu kuma suka watse cikin karkara. Mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar Chadi, Janar Azem Bamandoa Aguna, ya ce an kai hari ne a Chuku Telia, tsibiri mai nisan kilomita 190 a arewa maso yamma da N'Djamena, babban birnin ƙasar, sai dai bai bayyana adadin dakarun da suka mutu ba. Mayakan Boko Haram sun daɗe suna amfani da yankin tafkin Chadi tsawon shekaru a matsayin mafaka, inda suke kai hari kan sojoji da fararen hula a yankunan Najeriya, Nijar da Kamaru da kuma Chadi. Ko a cikin watan Maris na shekarar 2020, kusan sojojin Chadi 100 aka kashe a wani farmakin cikin dare a tsibirin Bohoma, abinda ya sanya tsohon shugaban ƙasar ta Chadi, wato marigayi Idris Deby Itno, ƙaddamar da gagarumin farmaki kan Boko Haram, wanda daga bisani ya yi iƙirarin kashe mayaƙan ƙungiyar fiye da 1,000. To sai kuma labarin wasanni. Tauraron ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Lionel Messi ya kawo ƙarshen zamansa a ƙungiyar da ke La Liga ta ƙasar Spaniya bayan shekaru 20 sakamakon kasa amincewa da sabuwar yarjejeniyar kwangilar da ya kulla da ƙungiyar. Barcelona ta sanar da cewa duk da yarjejeniyar da ta kulla da tauraron ɗan wasan na ƙasar Argentina, ba za ta iya aiwatar da kwangilar ba saboda dalilan kuɗaɗe da kuma dokokin tafiyar da gasar La Liga. Ƙungiyar ta ce sakamakon haka Lionel Messi ba zai ci gaba da zama a ƙungiyar ba, kuma ɓangarorin biyu sun bayyana takaicinsu da matakin wanda zai kai ga sun raba hannun riga. Wannan mataki dai ya kawo ƙarshen cece-kucen da aka daɗe ana yi dangane da makomar Messi, wanda a shekarar da ta gabata ya buƙaci barin ƙungiyar Barcelona, amma ƙungiyar ta ƙi sallamarsa. Messi ya fara sa hannu ne a kwangilar Barcelona a shekara ta 2000 a lokacin yana da shekaru 13, kuma ya taka gagarumar rawa wajen daga darajar ƙungiyar da kuma lashe mata kofuna a gasar La Liga da cin kofin zakarun nahiyar Turai. To da labarin wasanni na Lionel Messi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu waɗanda suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake mana fatan za mu yi ƙarshen mako lafiya. Ku ci gaba da jin daɗin ku tare da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV murya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.